Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ya sunanka?
Muhammad Adamu.
To Malam Muhammad Adamu, zan iya maka wani tambaya in ba ka damu ba?
Zan iya in Allah yadda.
Na ce da a baka 200,000 da Buhari ya maimaita mulkinsa shekara 8, wanne kake so?
Ai ni 100 ma aka ban zan ji daɗi saboda in je in ci abinci in ƙoshi.
Yanzu kana nufin 100,000 ma dai ta ishe ka buƙatunka kenan.
Eh, ₦100 ta isa ba 100,000 ba.
O, ₦100 kenan kake nufi?
Ba ki ga da tallar ruwa nake yi ba in samu abin da zan je in ci.
Allah sarki, yanzu dai kana so ka ce min ₦100 ma ya ishe ka saboda ka yi tallar ruwa zaka samu abin da zaka ci, kuma duk a mulkin Buhari?
Za a mulkin Buhari, Buhari mugu ne, baya kishin al'umma.
Ok, kana nufin dai abin da ka faɗa hakan ka fi so kenan a baka ₦100 da mulkin Buhari.
Na fi son a bani ₦100 saboda Buhari mugu ne.
To shi kenan, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Zan iya maka wani tambayan bayan nan?
Za ki iya.
In kana tafiya a ƙasa ka tsinci miliyan 2, za ka yi cigiyar me shi?
A'a, ba zan iya cikiya ba.
Me yasa ba za ka yi cigiyar me shi ba?
Saboda a wannan mulki shi yasa ba zan iya cigiyan shi ba.
Yanzu dai kana nufin duk a mulkin Baba Buhari yasa an kana tafiya ka tsinci 200,000 za ka iya cigiyar me shi kenan.
Ba zan iya cigiyan mai shi ba gaskiya.
To shi kenan, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Sunana Fatima Abubakar, kar ku manta kuna kallon wannan shiri ne daga CB Sound Studio Kaduna. Assalamu alaikum malam.
Amu alaikum assalam.
Na ce tambaya gare ni idan ba za ka damu ba.
Faɗa zan baki amsar ki.
Da a baka 200,000 da Buhari ya maimaita mulkinsa shekara 8, wanne ka fi so a ciki?
To ai gwara a bani 200,000 domin in na san na jujjuya na san me zan samu kuma na san ta ya zan bi da su.
Oke, kana nufin kenan yanzu gwara 200,000 da mulkin Buhari?
A wannan sosai ne, tunda dai ba a kare mana rayuwarmu da abin da ya shafi sana'o'inmu da abin da ya danganci maƙotanmu haka masu fita nesa suna nemowa, domin mu ta su muke yi, ba a ce muna yin wanda suna gida suna kai mu ƙasa ba ne.
To shi kenan, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Zan iya sanin sunanka?
Sunana Ibrahim Musa.
To Malam Ibrahim Musa, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Zan iya maka wani tambayan bayan nan?
To ban dai san wane tambaya za ki min ba, ban sani ba ko ina da ansar ta.
Na ce me ake nufi da maloho?
Malo irin kamar sakare haka ko wawa.
Oke, kana nufin dai sakarai ko wawa shine maloho.
Garanti wannan maganan daidai ne.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaiki salamu.
Dan Allah tambaya gare ni idan ba za ka damu ba.
To shikenan, ina sauraron ki.
Na ce da a baka 200,000 da Buhari ya maimaita mulkinsa shekara 8, wanne ka fi so a ciki?
Tsakani da Allah, matsayina na talaka kuma ɗan kasuwa, ni gaskiyar lamari har ga Allah na fi son 200,000 nan zan juya ta. In Allah ya juya ta, in Allah da ba sa abin da Allah zai hore mu a kanta ba.
Yanzu kana so ka ce min kenan gwara a baka 200,000 da Buhari ya maimaita mulkinsa.
A halin da ake ciki yanzu, gaskiyar lamari gara ban 200,000 nan zan iya juya ta gaskiya in Allah da ta haɓaka.
To shi kenan, na gode, Allah saka da alkhairi. Zan iya sanin sunanka?
Eh to gaskiya sunana Abba.
To Malam Abba, zan iya maka wani tambayan bayan nan?
Eh to in dai da hali zan iya, ina sauraron ki.
In kana tafiya ka tsinci miliyan 2, za ka yi cigiyan me shi?
Eh to gaskiya halin da ake ciki, miliyan 2 na tsinci miliyan 2, gaskiya zan iya riƙe miliyan 1 a guri na, miliyan 1 kuma zan yi sadaka ga talakawa yan uwana.
Kenan za ka yi sadaka da miliyan 1 ma talakawa 'yan uwanka, miliyan 1 ka riƙe a wurinka kenan?
Eh ƙwarai kuwa, ina nufin haka.
To shi kenan, na gode Malam Abba, Allah ya saka da alkhairi. Zan iya maka wani tambayan bayan nan?
Eh to ina sauraron ki.
Na ce me ake nufi da maloho?
Maloho to wani abu ne daban dai da Hausa sai kiransa, amma ba su fassara na sani ba. Tsakani da Allah.
To shi kenan Malam Abba, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Sunana Fatima Abubakar, kar ku manta kuna kallon wannan shiri ne daga CB Sound Studio Kaduna. Na gode. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Dan Allah malam, tambaya garin idan ba za ka damu ba.
In Allah da ba zan damu ba insha Allahu.
Na ce da a baka ₦200,000 da Buhari ya maimaita mulkinsa shekara 8, wanne ka fi so a ciki?
Gaskiya a yanzu da a ce Buhari a bani 200,000 ya maimaita mulkinsa a wannan rayuwa halin da muke ciki, gwara a ce ma ni a yau na faɗi na mutu ba ko sisi.
Kana tafiya ka tsinci miliyan 2, za ka yi cigiyar me shi?
A gaskiya ba zan ci giya ba.
Ba za ka yi cigiya ba?
Wallahi ba zan ci giya ba.
To me yasa ba za ka yi cigiya ba?
Abin da yasa ba zan ci giya ba, ina neman su. In na samu Allah ya taimaka min a wannan tsuntuwar da na yi, in Allah ya yarda sai na ci da mutanen da ban taɓa tunani ba har Allah ya warware min wannan musibar da zan yi haɗe ta ranar gobe kiyama.
To shikenan, na gode Malam Mudansir, Allah ya saka da alkhairi.
Amin dan matsayin Annabi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baba, tambaya gare ni idan ba za ka damu ba.
To, kamar na me kenan?
Kana tafiya ka tsinci miliyan 2, za ka yi cigiyar me shi?
Eh to, ni dole in koyi da addini na, saboda addini na ya nuna cewa man wajada luqtan falyarifu hasana. Duk wanda ya tsinci wani abu yayi cikin shekara ɗaya, ya sanar shekara ɗaya. In bayan shekara ɗaya ka samu dama ka yi amfani da shi, amma in kuma bayan ka yi amfani da shi, in bai shi ka tabbatar nashi ne, sai ka biya shi.
Ok, kana nufin yanzu dai in ka samu miliyan 2n nan za ka ajiye su har sai bayan shekara, kana cigiyan su har sai bayan shekara sannan za ka yi amfani da su?
In Allah ya yarda.
To shikenan baba, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Zan iya maka wani tambayan bayan wannan?
To, na me kenan?
Me ake nufi da tukuba?
Tukuba? To, ni dai abin da na sani tukuba kamar ga gashi na a gabana na masu gasa nama.
Ok, kana nufin tukuba shine abin da ake gasa nama. To amma baba, ka ce nama, naman ai ka san kala kala ne, wani kalan nama kenan daga ciki?
Kamar balangu.
Ok, kana nufin tukuba shine abin da ake gasa naman balango kenan?
Eh, haka ne.
To shikenan baba, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Zan iya sanin sunanka?
Sunana Abubakar Jibrin, ana kirana Ɗan Borno.
To shikenan Malam Abubakar Jibrin, ana kiranka da Ɗan Borno. To shikenan Malam Ɗan Borno, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
‘Yan mata, miye sunanki?
Sunana Fatima Adam.
To Malama Fatima Adam, zan iya tambayan ki in ba za ki damu ba?
Ba damuwa.
Na ce da a baki 200,000 da Buhari ya maimaita mulkinsa shekara 8, wanne kika fi so?
Amma an ban 200,000.
Kina nufin gwara 200,000 kenan da mulkin Buhari?
Tabbas.
To amma me yasa kika ce haka?
Sabida bai muna adalci.
Kina nufin bai mana adalci kenan?
Eh, tabbas.
To Malama Fatima Adamu, na gode, Allah saka da alkhairi. Zan iya miki wani tambayan bayan wannan?
To, eh.
Idan kina tafiya ki tsinci miliyan 2, za ki ci giyan me shi?
A'a, ba zan yi cigiya ba.
To Malama Fatima Adamu, kina nufin kika tsinci miliyan 2 ba za ki ci giyan me shi ba kenan?
Tabbas ba zan yi shige mashi.
To amma me yasa?
Ban ce siyar ba.
Saboda ki ce siyar dawa kenan, shi yasa ba za ki ci giyan me shi ba. To na gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum, sunana Fatima Abubakar, kar ku manta kuna kallon wannan shiri ne daga CB Sound Studio Kaduna. Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Dan Allah tambaya gare ni idan ba za ka damu ba.
A bismillah.
Na ce da a baka naira 200,000 da Buhari ya maimaita mulkinsa shekara 8, wanne ka fi so a ciki?
Kan bura uba. Ai gwara 20,000.
Kana nufin kenan yanzu gwara 20,000 da mulkin Buhari?
A ƙwarai ma kuwa.
Amma to me yasa ka ce haka?
A dalilai da buhu-buhu.
Ina so in ji wasu daga cikinsu.
To kaɗan daga ciki dai, ba ingantaccen tsaro, ba makarantar yara, ga abubuwa sun yawa, tsadar rayuwa, ga ba abinci. Yanzu in zaka ci taliya sai ka sa 800, 700. Ya zan so wannan mulki ni kuwa?
To yanzu dai kana so ka nuna min cewa dai duk a wannan mulkin Buhari wannan abun ya faru kenan.
A sosai, wannan kowa ya san haka. In dai a Najeriya nan tamu kake, to ka riga ka san wannan. Da ana sai da buhun masara 3,500, yau na ji an ce 33,000.
Cap ɗija. To shikenan, na gode, Allah ya saka da alkhairi, amma zan iya sanin sunanka?
Sunana Muhammad Nasir.
To Malam Muhammad Nasir, idan ba za ka damu ba zan iya ƙara maka wata tambaya?
Eh, ci gaba.
Na ce idan kana tafiya ka tsinci miliyan 2, za ka yi cigiyar me shi kuwa?
A zan yi cigiya gaskiya.
Za ka yi cigiyar me shi, amma to me yasa ka ce za ka yi cigiyar me shi?
Ai ba nawa ba ne. A wannan yanayi mutum ya yaddar da miliyan 2 in baka bashi ba, ai ka cuce shi. Mulkin fa Buhari ake ciki, ka kumanta.
Yanzu kenan ni dai yanda ka faɗa min cewa mulkin Buhari ba a jin daɗi, kuma kana nufin har ka tsinci naira miliyan 2 kuma sannan za ka yi cigiyar me shi, ka tabbata?
A na tabbata gaskiya. Da Buhari zai ji tsoron Allah kamar yadda na tabbata ina jin tsoron Allah, da Najeriya yanzu ba haka ba.
To shikenan, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Zan iya maka wani tambayan bayan nan?
Eh, za ki iya.
Dan Allah me ake nufi da sakaina?
Sakaina? To abin da na sani da sakaina shine kamar a ce ka samu abu baka mai riko mai kyau ba. Shine sakaina.
Ok, to na gode, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu dai kana so ka ce min in ka samu abu baka riƙe shi hannu biyu ba shine sakaina.
Eh, ka mai riƙon sakaina ba ana cewa riƙon sakaina kashi ba.
To Gode, Allah ya saka alkhairi.
To ni ma na gode.
Kar ku manta kuna kallon wannan shiri ne daga CB Sound Studio Kaduna. Na gode.